الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na kiwon lafiya na Wisal Hausa TV. Ni Dr. Muhammad Ibrahim Abubakar nake muku sallama da kuma fatan alkhairi. Kamar yadda na ce muku, muna da shirye-shirye da suke za su shafi lafiyar ku da kuma ta iyalanku. To a yau za mu yi magana ne akan lokutan da ya fi dacewa a yi binciken duba lafiya. Watakan dai misali a yau a taƙaice muna so ne mu yi magana akan yadda mutum zai kare lafiyar shi ko kuma ya inganta lafiyar shi. Sannan mun sani cewa an ce ita kare aukuwar cuta ya fi inganci da sauƙi bisa ga neman magani. To saboda haka ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu bi domin mu kare aukuwar cuta shine mutum ya tashi tsaye tun a lokacin da yake da ƙoshin lafiya domin ya kula, sa'an nan kuma ya tabbatar da ya ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Don saboda haka an shirya wani tsari domin a bincika lafiyar mutum. Watakan shi wannan tsari ana zuwa mutum mai lafiya zai dinga ziyartar likita a kan lokaci-lokaci don a duba lafiyar shi. Watakan ba ma sai ciwo ya same shi ba, akwai lokuta kawai da in lokaci ya yi sai ka je ka ga likita ya duba ka, inda wata matsala sai ka sani. Watakan shi wannan tsari ana kiran shi binciken lafiya, binciken duba lafiya na lokaci-lokaci. Watakan da Turanci ana ce mashi periodic health assessment. Ana kuma kiran shi wannan tsari binciken duba lafiya gaba ɗaya, watakan general health check-up. Ana kuma iya kiran shi binciken hana aukuwar cuta, watakan preventive health assessment. To, menene fa'idar yin wannan bincike na lokaci-lokaci? Ƙwarai kuwa wannan bincike na lokaci-lokaci yana da fa'ida, yana da amfani matuƙa saboda yana hana aukuwar matsalar rashin lafiya tun kafin ta faru, kuma yana taimakawa wajen gano cuta da wuri. Kamar yadda muka sani, idan cuta aka gano ta tun da wuri, to hakan zai taimaka a samu nasara wajen magance cutar, tunda an tarbe ta tun kafin ta kai wani matsayi wanda ƙila ba a iya magancewa. Fa'idojin binciken lafiya sun haɗa da yana taimakawa wajen samun rayuwa mai tsawo cikin ƙoshin lafiya. Eh, ƙwarai kuwa, idan mutum yana da lafiya sosai ko yana bincika lafiyar shi, to ana sa ran zai yi rayuwa mai tsawo.
Bisa ga wanda baya yawan dubawa, saboda wanda bai dubawa yana kwance kawai sai ciwo ya haye shi, shi kenan kuma sai ya zama ya gajarta rayuwar shi. Haka binciken lafiya yana hana aukuwar matsalar rashin lafiya kafin ta faru. Sa'annan kuma shi wannan bincike yana kimantawa da kuma gano abubuwa masu haɗari da ke iya sanadiyar kamuwa da ciwo mai wahalar magani. Misali kamar ƙiba, in mutum ya je ya ga likita za a iya auna shi a ce eh, kana da ƙiba, nauyinka ya yi yawa. Za a iya gano cewa kana da hawan jini wanda ƙila kai baka sani ba. Za a iya gano cewa kana da yawan maiƙo a jini da sauran irinsu. Watakan duk waɗannan abubuwa ne na haɗari na wasu cututtukan a jiki. Kamar mun sani cewa ƙiba tana taimakawa wajen samun ciwon suga. Haka kuma ciwon hawan jini yana jawo ciwon zuciya da ciwon bugawar ƙwaƙwalwa da sauransu. Saboda haka shi wannan bincike yana taimakawa wajen gano waɗannan al'amurra masu haɗari a jikin mutum. Sa'an nan binciken yana taimakawa wajen gano ciwo da wuri kamar yadda muka faɗa. Kamar misali akwai cutar idanu wadda take jawo makancewa, wadda da likitanci ake kiranta glaucoma. Haka kuma akwai ciwon daji wanda ke kama bakin mahaifa, watakan cancer of the cervix. Shi ma wannan binciken in ana yin sa akai-akai yana iya gano wannan cuta tun da wuri, tun kafin ta kai wani misali. Mun sani cewa duk da ɗaya daga cikin ciwon daji kansa wadda ake iya maganinta ita ce wannan ciwon daji na bakin mahaifa. Idan an gano ta da wuri ana yi mutum ya warke kwata-kwata. Haka kuma binciken lafiya na lokaci-lokaci yana gano mutane masu fama da ciwo amma ba su samun jinya yadda ya kamata. Misali mutum yana da hawan jini bai ma sani ba, ko kuma yana da ciwon suga bai sani ba, ko kuma a'a ya sani amma yana ba bai damu da shan magani sosai ba. To ta wajen irin wannan gwaje-gwajen na lokaci-lokaci zai ga likita, kuma likita zai mashi bayani sosai, zai nuna mashi irin haɗarin rashin shan magani da kuma hanyoyin da zai bi ya dinga samun magani. To kamar wane lokaci ne ya fi dacewa a yi waɗannan binciken na lokaci-lokaci? To shi mutum mai ƙoshin lafiya ɗan tsakanin shekara 18 zuwa shekara 40 ya kamata ya rinƙa yin binciken lafiya duk bayan shekara 3. Watakan duk bayan shekara 3 sai mutum ya je, ko baya ciwon komai, sai ya je sai a yi masa, a yi awon, a a'auna shi, a dudduba shi, a san yaya lafiyarsa take. To amma mutum wanda ya wuce shekara 40 shi ya kamata a rinƙa yin binciken lafiya duk shekara 1 zuwa 3. Amma wanda ke shan magani saboda wata cuta to ya kamata ya rinƙa yin binciken lafiya akai-akai. Misali ba zai jira ba sai bayan shekara 1 zuwa 3 ko kuma sai bayan shekara 3. In dai kai kana shan magani ta kowace irin cuta ce, irin misali kana shan maganin ciwon hawan jini ko kana shan maganin ciwon suga ko kuma kana shan maganin farfaɗiya ko kana shan maganin wani, to kai ya kamata duk kafin shekara 1 ka je, ko duk bayan wata 6 ko duk bayan wata 9 ka je ka yi awon, ya zama dai kana yi akai-akai. To Wane shiri ya kamata a yi kafin a ziyarci likita idan za a je yin binciken wannan bincike na lafiya? Don ya kamata a ce mutum ya shirya kafin ya je ya ga likitan. To ku biyo ni za ku ji. Na farko dai ya kamata kai kanka da za ka je ganin likitan ka yi binciken lafiyar jinsinka domin ka gano ko akwai wata cuta wadda 'yan uwanka na kusa suka yi fama da ita ko kuma suke fama da ita. Kamar misalin ciwon suga, ciwon zuciya, shan inna ko kuma bugawar ƙwaƙwalwa, ciwon daji da sauran irinsu. Saboda wannan tarihin ya nuna cewa akwai wani ɗan uwa na kusa wanda ya samu wata cuta ko kuma ya yi fama da wata cuta, to kai ma kana cikin haɗarin kamuwa da irin wannan cutar fiye da wani wanda bai da 'yan uwa masu fama da irin waɗannan cututtukan. To kaga in kai wannan bincike zai taimaka maka idan ka je wurin likita kai mashi bayani. Shi kuma likita ta haka zai gane kuma ya sa a yi maka wasu bincike wanda za su iya taimakawa. Tunda misali in baka da cuta irin tarihin cuta iri kaza, to don me likita zai sa a yi maka wani gwaji wanda bai shafi, misali ya shafi irin waccan cutar, bayan kai kuma baka da wani dalili da zai sa a yi maka. Ina fata ana biye da mu. To na biyu kuma ya kamata ka bincika ko ka kai lokacin da aka yanke. Akwai lokuta da aka yanke na yin gwaje-gwaje don a tantance wasu cututtuka wanda hukumar lafiya ta tsara waɗannan lokaci. Misali ana nufin akwai hukumar lafiya ta tsara wasu lokuta a rayuwar mutum wanda ya kamata a yi mashi wasu gwaje-gwaje don a tantance ko yana da wata cuta mai kama kaza, ko kuma akwai cututtukan da ya kamata a yi waɗannan da kuma wasu allurai na rigakafi. To kaga idan misali ka kai shekarun da ya kamata a yi maka wannan bincike, to sai ka yi ƙoƙari ka sani, domin in ka je sai ka gaya ma likita. Idan akwai misali irin waɗannan gwaje-gwaje su ne kamar misalin pap smear test. Shi pap smear test wani test ne, wani gwaji ne da ake yi ma mata don a tantance ciwon daji na bakin mahaifa. Haka kuma akwai gwaje-gwaje na tantance ciwon daji na 'yan hanji wanda ake yi ma mutane waɗanda suke da haɗarin kamuwa da ciwon. Sannan akwai allurar rigakafi ta tetanus da sauran irinsu. Sa'an nan na uku cikin jerin abubuwan da za ka yi kafin ka je ganin likita, don ka yi wannan bincike, ya kamata ka rubuta jerin abubuwan da suka shafi lafiyarka waɗanda kake so ka tantauna da likita game da su. Misali, ƙila ka lura da wasu 'yan canje-canje a jikinka, ko kuma ka lura da wani kumburi, ko kuma kakan ɗan ji yawan gajiya, ko kakan ji wani ciwo ko raɗaɗi, ko kuma ka samu canji ta yadda kake cin abinci, ko kuma ƙila kana da matsala wajen yin bacci. To kaga duk ya kamata ka rubuta su Yadda idan ka je sai ka samu ka tattauna da likita game da waɗannan al'amurra. To waɗanne nau'in bincike ne ya kamata a yi ma mutum? To mutum babba namiji ko mace ɗan tsakanin shekara 40 zuwa 64 ya kamata a yi mashi gwajin hawan jini duk bayan shekara 2. Wannan ana nufin wanda bai da hawan jini, haka nan lafiyayye, duk bayan shekara 2 ya kamata a auna jininsa. Haka kuma duk shekara ya kamata a yi awon jinin mutum idan har awon jininsa ya nuna 120 bisa 80 zuwa 139 bisa 90. To in hawan jinin mutum ya kai haka, dole a dinga yi mashi duk shekara maimakon duk bayan shekara 2. Haka kuma idan hawan jinin mutum ya wuce 140 bisa 90, to dole ya nemi likita mai duba hawan jini ya duba shi. Sannan wannan gwajin hawan jini ya kamata a dinga yin shi akai-akai, ba wai sai misali an kai shekara ba ko shekara 2. Idan har mutum yana da ciwon siga ko yana da ciwon ƙoda ko ciwon zuciya ko kuma wasu irin waɗannan ciwuwukan. Na biyu, gwajin maiƙon jini watakan cholesterol. Shi wannan gwaji na maiƙon jini ya kamata a yi ma mutum duk bayan shekara 5. Idan mutum ya kai shekara 34 abin da ya sama, to duk bayan shekara 5 a yi mashi gwajin cholesterol. Sannan amma idan yana da wasu cututtuka, kamar misali tun farko dai an ga cewa yana da maiƙon jinin da yawa a jininsa, ko yana da ciwon suga ko ciwon zuciya, to ya kamata a rinƙa yi mashi wannan gwaji akai-akai. Watakan abin nufi wancan shekara 5 da aka faɗa na wanda lafiyayye ne baya da wata matsala. Na uku, awon suga a jini. Ya kamata a yi ma mutum awon suga duk bayan shekara 3. Watakan awo wanda mutum zai zo bai ci komi ba kafin ya karya. A yi maka, a ɗiba jininka a yi awo duk bayan shekara 3. Wannan ana nufin lafiyayyen mutum wanda bai da ciwon suga. Amma in mutum na da ƙiba mai tsanani, to ya kamata a dinga yi masa awon suga akai-akai. Tantance ciwon daji na 'yan hanji. Shi wannan gwaji bai zama dole ba, sai dai ga wanda ke da tarihin ita wannan cuta a 'yan uwansa na kusa, ko kuma kamar irin masu ciwon kumburin 'yan hanji wanda ake ce ma inflammatory bowel disease. Amma mutum ɗan shekara 50 zuwa 75 yana buƙatar shi wannan gwaji a yi mashi ta hanyar yin gwajin tantance ciwon daji na gwajin bayan gida. Akwai gwaji da ake ɗiban bayan gidan mutum sai a auna don a tantance ko yana da shi ko babu. Sa'an nan akwai gwaji wanda ake yi na colonoscopy. Watakan ana sa wata roba ce wadda ta hanyar ta ake duba 'yan hanji a asibiti. Kamar wani hoto ne, amma dai za a duba cikin 'yan hanjin gaba ɗaya. To duk wanda yana da 'yan uwa na kusa masu ciwon daji na 'yan hanji, ko kuma wanda shekarunsa sun wuce 50, to ana so a yi mashi irin wannan gwajin duk bayan shekara 10 domin a tantance. Na biyar, duba haƙora da tsaftace su. Ya kamata duk bayan shekara ɗaya Mutum ya je wajen likitan haƙori a duba haƙoransa, sannan a kuma a tsaftace mashi haƙora. Wannan muna magana kamar tun farko mun ce duk mutum babba, namiji ko mace, wanda yake shekara 40 zuwa 64. To akwai gwajin idanuwa wanda shi ma ya kamata a yi ma mutum gwajin idanuwa duk bayan shekara 1 zuwa shekara 3. Ya kamata mutum ya je a duba idanuwansa, lafiyar idanuwansa. Akwai kuma allurar rigakafi. Allurar rigakafi ana yi ma mutum duk bayan, ana ma allurar rigakafin mura, watakan flu shot, duk bayan shekara 1. Sannan akwai allura ta ƙara ƙarfin rigakafin tetanus, watakan akwai wasu ƙwayoyi na tetanus da na diphtheria waɗanda dama an yi ma mutum tun yana yaro ko yana matashi. To ya kamata in ka kai shekara 40 abin da ya sama, to ya kamata a yi maka wannan alluran duk bayan shekara 10. Sannan akwai rigakafin ƙwayar herpes, watakan herpes wasu ƙwayoyi ne na virus wanda suke sanadin wani ciwo da ake ce ma bulala. To idan mutum ya wuce shekara 60, ya kamata a yi mashi wannan allura sau ɗaya. To sannan akwai gwajin tantance ƙwarin ƙashi, watakan tantance ciwon zaizayewar ƙashi, osteoporosis kenan. Shi ana yin wannan gwaji ga mutum ɗan shekara 50 zuwa 70 wanda ke cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta. Misali, mai tarihin ciwon a 'yan uwansa na kusa, da mutum mai ɗan ƙaramin jiki, watakan mutum wanda ba shi da nauyi sosai. Sannan mashayin taba sigari da kuma kamar in mutum ya daɗe yana amfani da wani nau'i na wasu magunguna da ake ce ma steroids. To dukkansu suna sa mutum cikin haɗarin samun zaizayewar ƙashi. Saboda haka ya kamata a yi ma mutum wannan gwaji in ya kai yana tsakanin shekara 50 zuwa 70. Binciken jiki gabaki ɗaya. Ana so likita ya bincike jikin mutum gaba ɗaya don tabbatar da lafiyar jiki duk bayan shekara 2. Amma wannan duk bayan shekara 2 ga mutum wanda bai kai shekara 50 ba. Wanda ya wuce shekara 50 ya kamata duk bayan shekara 1 a yi mashi wannan bincike. Likita ya bincika jikinsa gaba ɗaya. Kuma wannan bincike ya haɗa da auna tsawon jiki, auna tsawon mutum, nauyin mutum, hawan jini, ƙarfin idanu, tantance duk wasu canje-canje kamar kumburi, lotsewa, canjin launin fata, rashin iya amfani da gaɓoɓi da sauransu. Haka kuma likita zai tattauna irin tsarin rayuwa da mutum yake ciki da kuma gwada lafiyar tunaninsa. Na 10, tantance ciwon daji na bakin mahaifa, wanda mun yi magana ɗazu, mun ce duk mace wadda take shekara 18 zuwa 70 wacce ta taɓa yin aure, to za a yi mata wannan gwaji na pap smear. Shi wannan gwaji za a yi shi duk bayan shekara 2 ga ɗiya mace wadda ta taɓa yin aure kuma yanzu shekarunta sun faɗa tsakanin 18 zuwa 70. Duk mace da ta kai shekara 70 ba a taɓa yi mata irin wannan awo ba, to za a yi mata sau biyu kawai sai a daina yi. Sannan tantance ciwon daji na mama. Shi wannan gwaji hoto ne ake yi wanda ake kira mammography.
Shi mammography ana yin sa duk shekara 2 ga mata 'yan shekara 50 zuwa 70 don a tantance ko suna da ciwon daji wanda yake kama mama. Wannan gwaji baya amfani ga mata 'yan ƙasa da shekara 40. To waɗannan dai su ne gwaje-gwajen da suke cikin wannan tsari. Abin da nake so in faɗa daga ƙarshe watakan shi ne cewa wannan bincike na lafiya yana ba da ƙarfi ne ga mutane masu ƙoshin lafiya domin kare aukuwar cuta ko kuma domin ya taimaka wajen gano cuta da wuri. Saboda kamar yadda muka ce, shi gano cuta da wuri yana taimakawa wajen a samu nasara wajen magance ta. To sai dai na san ƙila mutane za su iya ce man, to ina za ka je a yi maka wannan gwaji, wanda suna da gaskiya. Tunda in muka kalli yadda halin asibitocinmu yake, za ka ga ƙila ka je asibiti, likita yana da marasa lafiya da yawa. Saboda haka bai da lokacin ma da zai saurare ka. In kai mai lafiya ne, ka taso ka zo don kawai kai irin wannan binciken. Wannan kuma matsala ce wanda dai mun sani saboda rashin isassun ma'aikata da sauransu. To amma babbar shawara a nan shine idan har akwai ƙananan asibitoci na kusa da anguwannin mutane, misali irin su PHC, a ce suna aiki sosai yanda ya kamata. Kamar yadda na ce, idan ƙananan asibitoci watakan PHC suna aiki sosai yanda ya kamata, to lallai za a samu sauƙi irin wannan, saboda abu ne wanda ya kamata a ce za ka je ka samu. Saboda ta hakan za ka je ka samu ka zauna tare da likitanka, ku tattauna sosai game da lafiyarka, sannan ya duba ka, ya auna ka, ya kuma rubuta maka bincike da gwaje-gwaje wanda ya kamata a yi maka a yi, sannan ka dawo ka sake samunsa kuma ku tattauna game da lafiyarka. Saboda haka wannan abu ne mai son a samu ɗan lokaci sosai kai da likita ku yi magana. Saboda haka idan muka samu asibitoci, ƙananan asibitoci watakan primary health care suka farfaɗo, za su fi daidai da yin irin wannan gwaje-gwaje. To yanzu wannan dai shine abin da za mu ce game da wannan al'amari. Saboda haka daga mun kawo ƙarshen wannan shiri namu na kiwon lafiya daga Wisal Hausa TV. Ina muku fatan alheri kuma muna sauraron wasiƙunku da tambayoyinku ko kuma wani ƙarin bayani wanda kuke da shi. Mun gode, sai kuma wani lokaci.
الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا